Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Lahadi 16 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yau Lahadi 16 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
To Aisha, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kashe akalla mutane 10 a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya, a cewar 'yan sanda a ƙasar. Sojojin Sudan da dakarun ƙasar na musamman da ake kira RSF a taƙaice sun gwabza kazaman fada a birnin Khartoum da wasu wurare, lamarin da ya yi sanadin mutuwar sama da mutane 50. A halin da ake ciki, shugaban dakarun Sudan na musamman na RSF ya ce a shirye suke su ba Masar haɗin kai wajen miƙawa Masar ɗin wasu sojojinta da suka miƙa kansu ga rundunar.
To, kanin labaran kenan. A taskar rahotanni kuma za a ji cewa an yanka ta tashi yayin da INEC ta bayyana ayyana Sanata Aisha Binani da kwamishinan zaɓen Adamawa yi a matsayin haramtaccen mataki. Sannan za a ji fashin baki a game da yadda 'yan China mazauna Najeriya suke baiwa 'yan bindiga cin hanci domin samun damar haƙar ma'adanai. Kamar kowace ranar Lahadi, za mu kawo muku shirin Matasa a Duniyar Gizo wanda Halima Abdulrauf take gabatarwa. Muna kuma tafa da guzirin watan Ramadana da kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron yadda duniyar ta wuni.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kashe akalla mutane 10 a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya, a cewar 'yan sanda a jiya Asabar. Wannan shine hari na baya-baya a yankin da jami'an tsaro suka daɗe suna yaƙi da ta'addanci. Rikicin Boko Haram da ya ɓarke a yankin arewa maso gabashin Najeriya a shekarar 2009 ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 350,000 tare da tilastawa akalla mutane miliyan 2 ƙauracewa gidajensu, a cewar ƙungiyoyin agajin ƙasa da ƙasa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, Dungus Abdulkarim, ya ce harin na baya-baya ya faru ne a garin Buni Gari da ke ƙaramar hukumar Gujba a shekaran jiya Juma'a, yayin da mayaƙan Boko Haram suka yi wa wasu mazauna garin da ke neman wani ɗan garin da ya ɓace kwantan ɓauna. Sojojin Sudan da dakarun ƙasar na musamman da ake kira RSF a taƙaice sun gwabza ƙazamin fada a jiya Asabar a babban birnin ƙasar da ma wasu yankuna, lamarin da ya kawo koma baya ga fatan komawa ta farkin dimokuraɗiyya da kuma ƙara janyo fargabar bazuwar rikicin. Ƙungiyoyin likitoci a Sudan sun ba da rahoton cewa mutane sama da 50 sun mutu, wasu 600 kuma sun jakata, kuma ana sa ran adadin zai ƙaru. An fuskanci rudani a babban birnin Khartoum, inda mayaka suka ɗana manyan bindigogi masu sarrafa kansu suka kuma fafata a wasu unguwanni masu cunkoson jama'a. An ga wuta da fashe-fashe a ko'ina, a cewar Amal Muhammad, wata likita a wani asibitin gwamnati da ke Omdurman. Shi kuma Abdulhamid Mustapha, mazaunin garin, ya ce ba su taɓa ganin irin wannan faɗan ba a birnin Khartoum. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan da ɗan lokaci kalilan Maryam za ta sake shigowa da kashin labaran na biyu, amma yanzu ga rahotonmu na farko. Bayyana sakamakon zaɓe a matakin jiha ya rataya a wuyan babban akawun zaɓe ne. To sai dai kwamishinan zaɓen jihar Adamawa ya yi gaban kanshi inda ya ayyana Sanata Aisha Dahiru Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓe. Lamarin da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce wannan ba huruminsa ba ne. Wakilin Muryar Amurka daga Adamawa, Lado Salisu Garba, ya haɗa mana wannan rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya reshen jihar Adamawa ce ta ayyana zaɓen gwamna da na wasu 'yan majalisun jihohi a jihar Adamawan a matsayin zaɓen da bai kammala ba. Daga bisani kuwa ta ayyana ranar 15 ga watan Afrilu nan da muke ciki a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomi 20 cikin 21 da ake da su a jihar Adamawan, a kuma rumfunan zaɓe 69 da ke gundumomi 47 a jihar Adamawan. Tuni dai aka gudanar da zaɓuɓɓukan a ranar Asabar ɗin nan da ya gabata. Nan take kuwa aka fara ansan sakamako a kwatan hukumar zaɓe da ke jihar Adamawan. Da misalin ƙarfe 1:30 ne dai kwamishinan zaɓe a jihar Adamawan, Barisa Hudu Inusa Ari, ya ce ya ɗage karɓan sakamakon sai yau da misalin ƙarfe 11 za a ci gaba da ansan sakamakon. Daga bisani ne dai da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau, Barisa Hudu Inusa Ari da ke zama kwamishinan zaɓe a jihar Adamawan ya ayyana Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani a matsayin wadda ta ci zaɓe. Dr. Aliyu Idi Hong, wadda ke zama wakilin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamakon ya ce dai wannan zance ne na shati faɗi.
Jumlar mutanen da ya kamata su yi zaɓe a gurin nan, jumlar mutane 36,900. An je an yi zaɓe, kashi 8% na wanda suka yi zaɓe jiya mu suka zaɓa, mun ba ta rata. Yanzu ya ka tattara jumlar zaɓen da aka yi aka samu gaba ɗaya, wanda muna da shi already har da wanda ba shigo da shi ba. Mun ɗara ta da kuriya ya yi kusan 34,000 zuwa 35,000, amma mutumin nan shi kadai ya je ya tsaya wai akan cewa ita ta ci zaɓe. Amma mun gode ma hukumar zaɓe, chairman ɗinsu Professor Yakubu ya faɗa ma duniya akan cewa na farko Hudu bai da hurumi ya kaddamar da zaɓe.
Honorable Salihu Baba Ahmed, a tsohon kwamishinan yada labarai a jihar Adamawan kuma mai magana da yawun bakin Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani, wadda ta take takarar neman kujerar gwamna a tutar jam'iyyar APC, kuma hukumar zaɓe ta ayyana ta a matsayin wadda ta lashe zaɓe, wadda ya ce.
Ganin yadda al'umman Adamawa suka amince da jam'iyyarmu da kuma 'yar takararmu, to don haka ba mu yi mamaki da haka ba. Abu ne wanda dama muna jira tun farko kafin ma mu je ron, to amma komai sai lokacin da Allah ya yi.
PDP, wadda ita take mulki a jiha, ta ce ta yi watsi da wannan sakamako. Me za ku ce dangane da wannan?
Lalado, me kake so in ce? Dama ai ba za ka mari mutum ka hana shi kuka ba. Don haka kuma shure-shure bai hana mutuwa.
To ko yaya masana ke ganin wannan al'amari? Dr. Madi Abba masanin al'amura na yau da kullum ne kuma mai fashin baki akan lamuran da suka jibanci siyasa, malami kuwa a jami'ar Modibbo Adama da ke nan Yola, wanda ya ce.
To wannan ba sabo ba ne a Najeriya, ba sabo abu ba ne a Najeriya a declaring zaɓe kuma ƙarshe a kai ta kotu. Yanzu dai an kira ita ta ci zaɓe, PDP ta faɗi. A Najeriya in za ka iya tunawa, akwai lokacin da aka yi Governors Forum a Najeriya zaɓe, lokacin shi Jonathan, shi Jang ya samu ƙuri'u 16, sa'an nan shi gwamna Amaechi na Rivers ya samu ƙuri'u 19, amma aka yi declaring gwamna Jang shi ya ci zaɓe a wannan na PDP Governors Forum. Irin wayannan ya faru da dama. Ko Adamawa ma akwai lokacin da aka yi declaring chairmomi na local government da senatoci, ko shi Jibril Amin da aka yi zaɓen sa a 2003 zuwa 2007 bai ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe a lokacin, amma aka yi declaring nashi kuma ya tabbata shi ya ci zaɓe, har ya je ya yi shekaru 4, ya ƙara na huɗu, ya zama shi shekaru 8 a wurin. So a tarihin Najeriya irin wayannan abubuwan sun faru da dama.
Dama dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ce ta ayyana zaɓen gwamna da na wasu 'yan majalisu a jihar Adamawa a matsayin wanda bai kammala ba, kuma ta ayyana cewar za a gudanar da zaɓen ne a ƙananan hukumomi 20 cikin 21 da ake da su a jihar, kuma rumfunan zaɓe 69 da ke gundumomi 47, wadda kuwa gudanar da zaɓukan a ranar 15 ga watan Afrilun nan da muke ciki. Hukumar kuma ta fara tattara sakamako a headquarter ofishinta da ke Jimeta, fadar jihar Adamawa, inda ta karɓi sakamakon ƙananan hukumomi 10, ta ɗage ansar sauran sakamakon sai washe gari, wato yau Ladi, da misalin ƙarfe 11 za ta ci gaba da ansar sauran ƙuri'un na ƙananan hukumomi 10 da suka rage. Kafin a gaiga ansan wannan ƙuri'un ne dai sai kuma hukumar ta ayyana Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe kujeran gwamna da ƙuri'u 428,173. Ita kuwa jam'iyyar PDP mai mulki a jihar ta faɗi da ƙuri'u 422,303. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Shugaban dakarun Sudan na musamman na RSF ya ce a shirye suke su ba Masar haɗin kai wajen miƙawa Masar ɗin wasu sojojinta da suka miƙa kansu ga rundunar a garin Merowe da ke arewacin Sudan. Majiyoyin rundunar tsaron Masar guda biyu sun ce jami'an tsaron Masar sun samu damar tuntuɓar shugaban rundunar su don tabbatar da cewa suna lafiya. Bayan barkewar fada tsakanin dakaran RSF da sojoji a Sudan a jiya, dakarun RSF sun fidda wani bidiyo da ya nuna sojojin Masar da suka miƙa wuya gare su a Murewa da ke tsakanin birnin Khartoum da bakin iyakar ƙasar Masar. Rundunar sojan Masar ta ce dakarunta sun je Sudan ne don gudanar da wani atisaye tare da takwarorinsu na Sudan, kuma tana tattaunawa da hukumomin Sudan ɗin don tabbatar da lafiya da tsaronsu. A jawabin da ya saba yi kullum, a jiya Asabar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗi cewa ya yi doguwar hira da shugaban Faransa Emmanuel Macron, kuma sun tattauna akan tsarin samar da zaman lafiya a Ukraine da Zelensky ya bayyana a matsayin mai yiwuwa kuma kwakwara. A cewar Zelensky, shugabannin biyu sun kuma tattauna akan zuwa taron kolin rundunar NATO da za a yi a birnin Vilnius na ƙasar Lithuania a bazarar bana. A yau Lahadi, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin bayanan da take fidda duk rana game da mamayar Rasha a Ukraine cewa Ta yiwu Janar Kanar Mikhail Teplinsky, kwamandan rundunar sojan Rasha ta musamman ta VDV, ya koma taka muhimmiyar rawa a yaƙin Ukraine bayan da aka sallame shi a watan Janairun wannan shekarar. Ma'aikatar ta bayyana Teplinsky a matsayin ɗaya daga cikin tsiraran manyan janar-janar na Rasha da jami'an da ke ƙarƙashinsa ke girmamawa, kuma ƙalubalen da ya fuskanta a aikinsa a baya-bayan nan na nuna rashin jituwa tsakanin manyan hafsoshin sojan Rasha game da yaƙin Rasha a Ukraine.
An gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu sai sauran rahotanninmu. Rahotanni da suke bayyana a baya-bayan nan daga wata jaridar Birtaniya ya nuna cewa shugabannin kamfanonin haƙar ma'adanai mallakin China a Najeriya suna baiwa 'yan ta'adda cin hanci domin samun damar haƙo ma'adanai a yankunan arewacin Najeriya inda ake fama da matsalolin tsaro da suka ƙi cinyewa. Wanda take gani tamkar agazawa aikar 'yan ta'addan ne. A dalilin haka ne ya sa na tantuɓi wato masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, wanda na fara da yi masa tambaya wato sanin ra'ayinsa a kama da wannan lamarin, sai ya ce min.
Na farko, abin da na fahimta game da wannan shine kasancewa akwai matsala na tsaro a cikin ƙasar nan, wanda kuma ya haifar da wasu abubuwa da dama wanda ya shafi yadda muke gudanar da rayuwarmu, musamman idan kika ɗauki yadda wato ita wannan hukuma da ke ba da lasins na haƙan ma'adanai aka ba kamfanoni da dama haƙan ma'adanai daban-daban a cikin ƙasan, kuma ya zama na cewa akwai kuma waɗanda ma ba da lasisi suke haƙan ma'adanan ba, wanda ya sa duka dokokin da ke ƙasan da kuma harkokin tsaron da ke ƙasan ya samu matsala, saboda su waɗannan mutane da suke wannan ba wai haka kawai ne suka shigo ƙasan ba, sun shigo ne a dalilin wasu kamfanoni waɗanda aka yi rijista a ƙasa suke haƙan ma'adanai, su kuma suka zo da ilimin su da kuma kayayyakin aikin neman kuɗi. To inda ɗan adam ya zama yana neman kuɗi, da cewa shi wannan ɗan adam ɗin neman kuɗi ya zo neman kuɗi don ya samu ƙazamiyar riba ce, kuma sai ya kasance ana misali abin da ke faruwa a yankin Zamfara, su wato ana neman kuɗin fansa, kuma bayan ɗauki kuɗin fansa za su fuskanci barazana ko dai na rasa rayuka ko kuma na rasa dukiya mai yawan gaske. To ya zama dole da su wannan mutanen da ba 'yan ƙasa ba da 'yan ƙasa, dole da ɗan ƙasa aka yi da wato karci gari, dole wannan abin ya asalin 'yan ƙasan da suka gayyato su, 'yan ƙasan da suka buɗe kamfanoni, 'yan ƙasan da suka kwaɗaita ma su waɗannan biyan kuɗin biya, wato biyan kuɗin neman izini domin su gabatar da ya faru. Manoma ma a yankuna da dama na Najeriya, musamman wannan yankin, ba su iya zuwa gona sai sun haɗa kuɗaɗe wanda su sallami waɗannan 'yan ta'adda yankin noma. To kin ga abubuwa ne hawa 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 hawa, amma a zahiri wannan abu da ke faruwa to yana da matsala babba a tattalin arzikin ƙasa, saboda zai kasance al'umma su fara irin haka ba su kwaikwayi haka, zai kuma koyar da mutane da dama waɗanda ba su haka. To daga ƙarshe yana kawo wato raguwa ne na ƙarfin gwamnati da kuma wato raguwa na gudanar tattalin arzikin ƙasa, saboda ayyukan da za a yi domin gina tattalin arziki a waɗannan yankuna ba zai iya yiwuwa ba, saboda gwamnati ba za ta iya ɗaukan irin waɗannan matakai ba. Sannan a gajeren zango za a gan su kamar wani abu ne mai karewa, a dogon zango tunda akwai rubuce-rubuce da masana suka yi, musamman marigayi Dr. Shehu Lawal ya yi rubutu mai yawa wanda Jami'ar Ɗan Fodiyo kwanan nan kaddamar da rubuce-rubucen da ya yi tun wajen 1990, ya yi rubuce-rubuce game da haƙƙin ma'adinai a irin waɗannan yankuna da kuma tsare-tsare na 'yan mulkin mallaka wanda suka yi na tattara ma'adanai da kwashe su da kuma haifar da fitintunu da kuma ɓata al'amuran mutane.
To, ka yi bayani cewa waɗannan Sinawan sun zo ne ƙarƙashin wasu kamfanoni. To, idan an ba su takardar izinin haƙar ma'adinai, me yasa suke kuma biyan
'Yan bindiga domin su ci gaba da wannan aiki. Haka na iya yiwuwa a ƙasar su. Me ya kamata gwamnati ta yi domin shawo kan wannan matsalar?
Aikin san ita gaban ƙasar Sin, ƙasar da suke da doka wanda ya shafi ma na kisa, abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Sannan kuma ba wai misali za su yi a ƙasan su ba, a'a, irin abin da su 'yan ƙasan ɗin suke yi.
Mai sharhi kan al'amuran tattalin arziki Yushau Aliyu kenan a tattaunawa ta da shi.
Kallo. Wasu mahara da har yanzu ba a tantance ko su wane ne ba sun halaka mutane 40 tare da jikkata wasu guda 33 a Burkina Faso a wani hari da suka kai wa sansanin sojoji da na ƙungiyoyin sa kai. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addar sun hari ƙauyen Aramora gab da ƙauyen Uhuaguya da ke arewacin ƙasar, kan iyakar ƙasar da Mali, yankin da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan IS da Alka'ida. Bayanai sun ce cikin mutanen da suka mutu akwai sojoji 34 da kuma 'yan ƙungiyoyin sa kai guda shida. Har yanzu dai babu cikakken bayani a game da ƙungiyar da ta kai harin cikin daren jiya. Harin da ke zuwa kwanaki 9 bayan wanda ya tafi da rayukan mutane 44 a ƙauyen Kuraku da Tondobi duk na Burkina Faso. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya yi wata ganawa da takwaransa na Jamhuriyar Benin Patrice Talon, inda kuma suka kulla sabuwar alakar tabbatar da tsaro bayan da Kagame ya yi alkawarin tallafawa Benin din a wajen yaƙi da ta'addanci da suke, wato da 'yan ta'addar ke shiga ƙasar daga Burkina Faso. Dama dai tuni ƙasashen Ghana, Benin, Togo da kuma Ivory Coast suka fara ɗaukar matakan kare kan iyakokinsu, la'akari da yadda a baya-bayan na 'yan ta'adda ke kutsawa cikin ƙasashen nasu daga makwabtan su suna musu barna. Tun a bara ne dai dama Benin din ta sanar da kulla kawancin tabbatar da tsaro tsakaninta da Rwanda, ƙasar da a yanzu haka sojojinta ke ƙasashen Mozambique da Afirka ta Tsakiya don taya su yaƙi da 'yan ta'adda. Bayanai sun ce baya ga batun kawancen tsaron, shugabannin biyu sun wata ganawar sirri, amma dai har yanzu babu cikakken bayani a game da abin da suka tattauna din. Wani hari da ake zargin mayaƙan ƙungiyar IS da kaiwa ya halaka mutane 26, kamar yadda wata ƙungiya da ke sanya idanu kan tashe-tashen hankula a ƙasar ta sanar. Wata ƙungiya da ke kare hakkin ɗan adam ta ce waɗanda suka halakan har da fararen hula da kuma dakarun ƙasar ta Siriya su 10 a lokacin da suke kare wasu mutane da suka je neman guntayen karafa cikin saharar tsakiyar yankin Hama. Baya ga wannan hari na jiya Asabar, IS ɗin ta kuma kaddamar da wani makamancinsa yau Lahadi kan wasu makiyaya a lardin Deir Ezzor, shi ma dai na Siriyan, inda suka kashe makiyaya huɗu. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addar haye kan babura sun kuma kore dabbobin makiyayan bayan kisan guda hudun, a yayin da saura suka tsere don tsira da rayukansu. To madalla, yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a shirinmu na Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa gami da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan sauyi ko ɗumamar yanayi da kuma uwa uba fannin noma da kiwo da dai sauran batutuwa da suka shafi muhallin ɗan adam, wanda ni Nasiru Sani zan jagoranta. A yau shirin zai duba matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka ne a kasafin shekara ta 2023 wajen rage kuɗaɗen kwastam ga duk wasu kayan da suka shafi aikin noma da kiwo, hakanan da kuma ɓangaren sarrafa kayayyakin da suka shafe su, sannan da kafa wata sabuwar ƙungiyar manoma da makiyaya mai suna RPN don zaburar da matasa shiga waɗannan sana'o'i na noma da kiwo don hana zaman kashe wando biye da horas da mabiyan wannan ƙungiya. Noma da kiwo dai su ne ginshikin tattalin arzikin Nijar, kuma kashi 80 na 'yan ƙasar na gudanar da waɗannan sana'o'i, sai dai rashin kamfunan sarrafa kayan noma da kiwo da kuma latti wajen fitar da su ƙasashen waje na jawo wa manoman da makiyaya da ma gwamnati babbar asara. Shi yasa a bana gwamnatin ta fitar da sabbin tsare-tsare na soke kuɗaɗen kwastam ga duk wasu kaya da za a shigo da su na fannin noma da kiwo. Ministan kuɗi ne Ahmad Jidoud ya bayyana hakan a wata ganawa da ya yi da masu ruwa da tsaki, inda yake cewa.
Yanzu kayan aiki na noma duka mun ce ba su biyan droit de douane. Kenan yau mutane suna son su yi gandari ko suna son su yi wani aiki na noma albasa ko wani aya ko menene, in dai ka kawo mashin ba za ka biyan droit de douane ba. Kenan za su zo muku da arha ƙwarai, kuma wannan in kun yi shi kun kawo wannan kayan aikin, ku za ku ci gaba, ƙasa za ta ci gaba, tunda aiki za a samu matalakawa. To inda duk ana aiki Kenan ko waccan matsala babba wanda ta insecurity, ita ma za a ciwo kanta, tunda wanda yake da aiki ba zai iya shiga wani sace-sace. Gurin mu shine gurin shugaban kasa mai daraja Bazoum Muhammad, gwamnatin shi duka, a kawo ma kasa ci gaba, a yi a kawo arziki. Kun ga wannan aikin da muka hidda droit de douane saman kayan aikin noma, muna tsammani da ayyukan da aka yi shekaran ga duka na aménagement hydro agricole, mutane za su kawo kayan aiki na mashin domin a garkaka arziki cikin wannan da ake cewa agriculture da agrobusiness, wanda mutane su yi aiki. Na biyu kuma shine hidda droit de douane na wajen bus da duka camion na transport, tunda kun san Niger ƙasa ce wadda ba ta da hanya wajen teku. Kenan non seulement kun gani cikin noma mu da yawa jama'a fiye da kashi 80 saman dari duka aikin gona ne muke, sama shi ne muke ci da kanmu. To kenan dole ne mu ba noma ƙarfi. To bancin shi abubuwa da yawa daga ƙasar waje suke zo muna. Kenan kuɗi na transport ma su ma aiki ne, suke ƙara ma kaya tsada. To muka gani har yau dai akwai motoci da yawa wanda ake transport da su sun tsuha, amma da muka yi hira da mutane masu motocin nan suka ce mana matsalar da muke samu gaskiya droit de douane suke kawo mana tsadan mu sake motoci. Muka yi shi muka ce a hidda droit de douane duka vehicle neuf, motoci sabi na transport in kaya ko na transport in mutane, domin muna so mu kawo musu wannan tallafi. Muka hidda droit de douane domin mutane su sun samu suna sake motocinsu, non seulement hanyoyin mu a kiyaye su, da mutane su ma wanda ke shigo motocin nan su ji daɗi, tunda wannan talakawa ne muke ma wannan aiki shi.
Sai dai duk da ɗaukar wannan mataki, har yanzu wasu jami'an kwastam ko duwan na matsawa manoma, musamman a fannin zirga-zirgar takin zamani. Alhaji Hashimu Ali Mai Taki ya koka wa ministan a yayin wannan ganawa.
Kukan da muke kawowa ga manoma ne waɗanda suke sayan kayanmu. Mu za mu bi ka'ida mu shigo da kaya, in muka kawo muka aje cikin gari, idan manoma suka saya za su kai gonakansu. Akwai su ƙananan ma'aikata abokan aikin mu na bakin bariyar bariyar, ana samun matsala game da su. Manomi ya sayi buhun shi biyu, buhun shi uku, aka hada aka sa cikin mota, tun daga nan direba zai ce wato kawo kuɗin duwan. Mu kuma mun biya ka'ida, an zo da kaya, gashi mai girma ya ce tun farko da ma an ɗauke ma taki exoneration ne, ba a aunawa, ana shigowa da shi ba a biyan tax. An shigo da taki an kawo shi masana'antar shi, masu amfani da taki waɗanda suka cancanta sun saya za su kai gonakansu. An zo bakin bariyar na ɗan gawo, na takalmawa, duk inda duwan yake tsaye, in ka zo da taki sai ka ba da dala 40 ga buhu ko a sabki. An yi ruwa za ka ka watsa taki, duwan ya tare ka ya ce ka bashi kuɗi, kuma takin nan gashi kowa ya ji an ce ba a biyan takis. To wa'annan ƙananan ma'aikata naku ai masu magana. Sannan kuma babu izini daga wata jiha ka da taki zuwa wata jiha, sai an yi ta tsangwama ka kahin ka kai. Kuma gashi ka shigo da shi cikin iyaka, an bi ka'idodi, sai ka gwadi agreement ɗinka, an muka formality ɗinka na shigowa da shi, ka shigo da shi. Amma in kace za ka ɗauka ka kai mai ko Doso ko Agadas, sai kun yi ta gwagwarmaya da jami'an duwan. To muna so a duba wannan, a kawo ma manoma sauƙi.
Yanzu haka wasu matasa daga sassan Nijar sun kafa wata sabuwar ƙungiyar manoma da makiyaya mai suna RPN, wacce ke son zamanantar da harkar ta noma da kiwo, sannan da horas da mambobinta akan hanyoyin da za a bi don cin moriya mai yawa cikin noma da kiwon, tare kuma da jawo matasa na su daina kwaɗayin aikin gwamnati. Alhaji Jafar Dubai shine shugaban ƙungiyar na ƙasa, ga kuma abin da yake cewa.
Mu dai al'umma ƙasar mu su tashi mu yi aiki hannu da hannu, domin yau in ka duba cikin ƙasar nan tamu, duk shekara ana samun faɗa tsakanin manomi da makiyayi duk shekara. Wannan ba shi da wani amfani. Yau bai kamata a ce ɗan Nijar ba ya ɗauki makami shi na farautar ɗan uwarshi ɗan Nijar, alhali uwarsu guda ubansu guda. To ka gani, makiyayi yau yana ɗauke da bindiga, manomi ya aje kalmai, shi ma ya ɗauki kibiya. Shin saboda Allah wannan ne an ka samu da shi ko kuma noman da kiwo? Don manomi na iya shi na noman shi, makiyayi na kusa da shi, kuma alhali alhamdulillah makiyayin nan wuri guda suke zama suna hira. To in an ka ce ko a ɗauki makami kuma ai an wace kenan. To mu muna buƙata wannan ƙungiya ta zama sanadiyar kawo ƙarshen wannan abu, kuma da ƙarfin Allah za mu yi. Na shiga cikin ƙasashe a duniya sun fi 30, shi yasa Allah ya yi min wannan baiwa nan nemi wannan hanya in bullo da ita domin mu haɗa waɗannan waɗanda an haife su gida guda, manomi da makiyayi wuri guda, don mu haɗa su wuri guda, saboda bai kamata ce su kanun su ya rabu ba. Sai ga gwamna Ya ce a tattara ruwa in lokacin ruwa yi, a barbari ruwan suna taya, ruwan suna taya ƙasashen da can yan sun kai noman rani su sun tare ruwan, sai mu shiga mutanen mu su zo suna sayo abinci a can. A lokacin ruwan daga gidan mu sun ka wuce sun ka tai can. To ya kamata a ce kowace hanya a yi ƙoƙari mutanen gari suna tsayar da ruwa in lokaci ya, don kiwon ma da kuke gani ina magana akan shi. Ni na ga yadda ake kiwo a ƙasashen duniya, duk na shiga har Isra'ila na je, na ga yanda suke kiwo. Isra'ila za ga ba kiwo ake ba irin wannan da a kori bisa shi ana biye da su, a'a, kowane abu yana da tsari, inda ake noma daban da inda ake kiwo. Kai da kanka sai kai ma dabbobinka katanga wadda za ka yi kiwon su, ana shuka abin da ake ba su a nan ciki. Baka je gonar wani ba balle ce a'a ai ka je gonar shi ka ci mai, balle har akai korin shari'a. To in muka samu irin wannan fasaha tana kunno kai cikin ƙasar mu, alhamdulillah.
Domin cimma wannan buri, Umar Abubakar, mataimakin shugaban ƙungiyar ta RPN, ya bayyana cewa dole sai da sabbin dabaru, wanda ya bayyana mana wasu daga cikinsu da za su koyar da manoma da makiyaya mambobinsu.
Lalle wannan lamari kafin mu fara aiwatar da shi sai da muka tsaya muka yi dogon nazari akan abin da ya kamata mu ba da ƙarfi akan shi. Shi dai in aka ce noma, kowa ya san meye buƙatar manomi. In aka ce kiwo, kowa ya san menene buƙatar makiyayi. In ka ɗauka manomi, abu na ɗai yana buƙatar ilimi bisa ga wannan noma, ya san yadda za a yi noman da zai bashi amfani na ƙwarai. Sannan kuma na biyu, manomi yana da buƙatar iri na gari wanda zai bashi amfani na ƙwarai. Sannan kuma manomi yana da buƙatar taki wanda zai sa domin amfanin shi haɓaka. Ɓangaren in takaita ɓangaren makiyaya, su ma akwai program special wanda ana wayar da kanuwansu bisa ga yadda za a tarbiyyantar da dabba ba tare da an musguna mata ba. Za a ba su horo akan ko da ciwo ya kama dabba, a gargajiyance, a barikance, yadda za a yi maganin wannan matsala da ta samu dabba. Sannan kuma muna da ƙudurin taimaka ma makiyaya bisa ga maganin nika wa'anda suke duniya ta yarda da su, ta san da su, wanda ba a sa ma dabba ta sha ba kuma ɗan adam ya zo ya ci ya samu matsala. Na uku, akwai dussa wanda kowa ya sani wannan ita ce ƙarhin kiwo. Muna da program na musamman wanda za mu riƙa kawo dussa ga makiyaya.
Da yake jawabi yayin bikin kaddamar da sabuwar ƙungiyar ta manoma da makiyaya RPN, gwamnan jihar Maradi Sha'ibu Abubakar ya ce matasa su mai da hankulansu ga noma da kiwo don shi ne mafita a yanzu saboda rashin aikin yi.
Yanzu akwai wanda aka ɗauka ga wata a bashi jika 75 tun da ƙarfe 7 har abin da ya kai ƙarfe 6 na marece, ile su le zuwa a ce mai ikaza ikaza bai da kai ne. Shin wanda ya aje tumkiya 20 suka aiha mishi rago 20 ya kyaye su da sai zuwa marece sai wanda ya ga dama in shina zuwa shina iya zuwa shi kwanci ne ɗaki shi wanki cine ne iyaka shi ba su disa shi ba su ca shi zama ne. Illa ya ta kama rago 20 kowane shina jika 100 shi hidda rago 12 sun yi mai biya ne na shekara. Sannan ga rago takwas sai shi da mata ta shi tawar sama ga dama su sa ton kwarsa takalmin ƙwarai. Kuma ga lokacin ga duk nasu na su addinin sai da suka so inda suka so, babu order, babu wani abu. Jama'a, ba ƙaramin arziki ne muke bisa gare shi ban ba wasa da shi. Yaƙin da nake son in yi da duka masu kama muna ba su kama muna sardine ba ko garin rogo ko dawa ko haci ko masara tun mina son suka kama muna kullum mun kaci sai mu tuta mu je hakan. Su gyara muna ruwa, su taimake mu mu gyara ƙasar mu. Ƙasar mu komi tana yi, mu zan noma shekara muka yi muna yi ne, kiwo shekara muka yi muna kiwo ne. Ga ruwa ga cawa mu ta sha'anin mu, ba sai mun yi jiran Allah ya ruwa ba mun shibika. Garin da duk adda ruwa isassu ko kihin da zai kama ya shi arziki. Sa'annan shi noma, sa'annan itace su ba da haki su ba da diya da kyau, sa'annan bisa su samu ruwa su samu cawa shi ina laifi. Yaran da ka taso ku faɗa musu arziki ƙasa ta arziki muna da ita ko mai yawa. Allah yana ruwa ƙasar mu, ya kamata ruwan na mu sanar yadda za mu riƙe su, mu yi noma, mu yi kiwo, duk ya ishe mu, mu yi abin da muke so duniya kuma mu barta da kyau. Arziki ne gashi gare mu wanda bai da wata gardama. Yau wanda ya tabki cika shi da ruwa ka kihi 2000 yasa sai sun girma kuma sai ya sai da su daraja. Amma ba mai yi ne kowa yana na shina roƙo shina bara. Jama'a mu hidda kanmu. Yaron da ya taso shi ta yi shi karatu shekara 25 shi hito shina da aikin da za a bashi jika 50 ga wata. Shi in ya kai shekara na 10 ya karatu ya san komi ko hiddo shi kuwa mai kama ki ko kiwon bisa shi ko wani abu kwa za a bar shi babban ilimi. Waɗansu a bar su yi, amma waɗansu kusa su ga noma da kiwo tun da wuri tun kuricin su bata wuce samu aikin da suka yi shi kai mana maganin wanga bandanci da aka ta yi. Yaron da adda aikin zai bai ta bandanci. Yaron da ya ga shi na da saniya 10 ko ce ta tsono sai ya koshi na zai ta bandanci. Jama'a mu tawa makan mu asiri da noma da kiwo. Yau wanda shibka albasa eka 10 na albasa miya kuɗi ne.
Allah ka da sani.
Wanda shibka tahornuwa ta eka 5 miya kuɗin shi. Rogo ha, dankali ha, tumatir ha, tattasai, tankaja mai duk muna nan sai mun tayi jibe mu so su. Miyarsa ba mu ɗauki niyyar ba, arziki gashi gare mu, ruwa su biyo su wuce.
Kowa sai shi zabu ya ce katanga ta faɗi a taimaka ma. To ku manoma da makiyaya ko ɗauko ga dubara inda duk katon gebe shi kuɗin za ku tara ruwan nan su shekara. Ku sa dankali, ku sa rogo, ku sa albasa, abinda zai za ku sa ba sai na faɗa muku shi ba.
Abdulsamad Mai Doya kuma ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta RPN ya bayyana mana manyan matsalolin da suke cin karo da su a fannin noma.
Matsalar da ke ga noman damana yau, manomi bai san ina zai zuwa ya samu taki mai sauƙi ya sau ba, bai san ina ne zai zuwa ya samu taki mai kyau ya sau ba, bai san zai in ya hidda kayan shi kuma ya saida kuma ya ci ribar su da daraja. To shi yasa muka kirkiro wannan ƙungiya, mu yi ƙoƙari mu gano ina ne matsalolin mu suke, ɓangaren tsakaninmu da gwamnati ne ba ta tallafa mu koko ɓangaren mu ne ba mu san wa za mu sarrafa kamu ba. To shine in muka kirkiro wannan ƙungiya, kowa ya ba da tashi fasa'a kenan, insha Allah muna ganin za mu yi maganin matsalolin ko za mu samu sauƙin su idan Allah ya kama mana. Yawa noma na biyu shine wanda.